Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Rundunar sojin Najeriya ta hallaka 'yan bindiga masu tarin yawa a yayin wata arangama da suka yi a jihar Zamfara. Ƙungiyar tsagerun Neja Delta ta yi barazanar ci gaba da kaiwa matatun mai hare-hare matuƙar ba a biya musu bukatunsu ba. Akwai yiwuwar masu gidajen biredi su ƙara farashin biredin sanadin ƙarin farashin fulawa a Najeriya. Yau ake ranar yaƙi da miyagun ƙwayoyi a duniya. A Najeriya akwai kaso mafi yawa na mutanen da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 15 ga watan Dulƙida shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Ahmad Gumi ya musanta zargin gayyatarsa da hukumar tsaro ta DSS suka yi. An yi zargin wato hukumar ta gayyaci malamin ne bisa alaƙar da yake da ita tsakaninsa da 'yan bindiga da kuma zargin wato da ya yi wanda ya ce akwai wasu ɓata garin jami'an tsaro da ke taimakawa 'yan bindiga wajen samun makamai. A wata tattaunawa da gidan wato talabijin na Channels suka yi da malamin, ya ce san ba a gayyace shi ba a hukumar tsaro ta DSS. Sheikh Gumi ya ƙara da cewa shiga cikin dajin da yake yi tare da ganawa da 'yan bindiga yana yi ne da saminin jami'an tsaro da kuma shugabannin gargajiya. Haka kuma ya ce ba shi kaɗai yake shiga cikin dajin ba. Malamin ya ƙara da cewa rundunar 'yan sanda suna sane da shiga dazukan da yake yi domin ganawa da 'yan bindigan. Malamin ya ce san ba a gayyace shi ba, sannan ba wanda ya kama shi a hukumance. Sai dai kakakin hukumar DSS ya bayyana wa Channels cewar sun gayyaci malamin ne domin ya amsa wasu tambayoyi. Tun bayan shiga cikin dajin tare da nema wa 'yan bindiga afuwa, malamin ya shiga zargi. Shi kuwa a nasa ɓangaren Sheikh Gumi ya ce yana yin hakan ne da nufin wa'azi da faɗakarwa domin samun sauƙin kashe mutanen da ake yi a kai-a kai. Ƙungiyar tsagerun Neja Delta ta yi barazanar ci gaba da kai hare-hare kan matatun man fetur na Najeriya, tare da wasu shugabannin da ke marawa gwamnatin Najeriya baya. Ƙungiyar ta sha wannan alwashi ne sanadin yin burus da buƙatun da ta miƙa, wanda ta ce har yanzu gwamnatin ƙasar ta gaza cikawa. A wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na intanet, ƙungiyar ta ce za ta lalata bututun da wato bututun mai da duk suka tsara za su kai wa hari. Ƙungiyar ta buƙaci a dinga bata kaso 10% na kuɗin man da ake haƙowa a maimakon kaso 2.5 da ake basu a halin yanzu. Majalisa dai na ƙoƙarin yi wa dokar man fetur a Najeriya kwaskwarima akan kuɗin da ya kamata a dinga baiwa yankunan da ake haƙar man a wajen. Ƙungiyar ta taƙaita haƙar mai a Najeriya tun shekara ta 2017 bayan ta kai wani babban bututun mai hari da ke ƙarƙashin ruwa. Tsagerun Neja Delta na so a dinga ba su wani adadi na kuɗi daga kuɗaɗen da ake haƙar mai na Najeriya. Ƙungiyar masu gidajen biredi a Najeriya sun yi barazanar ƙara farashin biredi a ƙasar bisa hauhawar farashin fulawa. Ƙungiyar ta ce ba ta da wani zaɓi illa ƙara farashin biredin sanadin farashin fulawa ya yi tashin goron zabi. Sakataren ƙungiyar Kabiru Hassan Abdullahi ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da manema labarai jiya Juma'a a Kano. Ya ce ƙungiyar ta yi ƙoƙarin zama da kamfanonin da suke samar da fulawa a ƙasar domin ganin an sassauta farashinta. Ya ce a shekara ta 2020 da ta gabata ana siyar da buhun fulawa akan kuɗi naira 9,000, yayin da a yanzu farashin ya kai naira 16,000 a dubu guda. Ƙungiyar za ta tattauna da sauran mambobinta domin cimma matsaya akan ƙara farashin biredin a cikin kwanaki 10. Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan da masu siyar da gurasa a Kano suka yi barazanar tsunduma yajin aiki saboda ƙarin farashin fulawar. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266.
Haka zalika kuna da damar bayyana mana ra'ayoyinku, wato kuna da damar sanar da mu abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a wannan lamba dai 08096399266. Kuna da damar bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya Buba Marwa ya ce ya kamata a dinga yi wa ɗalibai da ma'aurata gwajin mataki, wato gwaji na shan ƙwaya a matakin farko. A wata hira da ya yi da BBC wanda ya bayyana cewar Najeriya na da kaso mafi yawa na masu shan ƙwaya la'akari da sauran ƙasashe. Buba Marwa ya ce dukkanin laifukan da ake aikatawa a Najeriya suna da alaƙa da ƙwaya. Har ma ya bayar da misali da mayaƙan Boko Haram da masu satar mutane da kuma masu aikata fyaɗe. Shugaban ya zayyano wasu jerin mutane da ya cancanta a dinga yi wa gwajin shan ƙwaya. Daga cikin mutanen da ya bayyana akwai 'yan siyasa, ɗalibai da ma'aurata sai jami'an tsaro. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware dukkanin ranar 29 ga watan Yunin kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da miyagun ƙwayoyi a duniya. Sai dai shugaban ya ce a Najeriya dukkanin mutane bakwai akwai guda ɗaya da ke shan ƙwaya a cikinsu. Haka kuma daga bashi mukami wato na hukumar zuwa yanzu sun kama miyagun ƙwayoyi masu nauyin wato kilo miliyan 2 a Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta kashe 'yan bindiga masu tarin yawa a jihar Zamfara. A wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar tsaro a Najeriya, Onyema Nwachukwu ya fitar, ya ce an kashe 'yan bindigan ne a ƙaramar hukumar Talata Mafara ta jihar Zamfara. Hakan ya faru ne a yayin wata arangama tsakanin jami'an sojin da 'yan bindigan a yankunan Fagantama da Dogon Ƙarfe da wani ɓangare na Mayanci. Bayan wannan arangama tare da kashe 'yan bindigan da ba a kai ga gano yawansu ba, an kwato wata bindiga da harsashe masu yawa. Sanarwar da ta ƙara da cewa jami'an tsaron wato wadda aka fitar a ranar Asabar yau kenan. Sanarwar da kakakin rundunar tsaro ya fitar a yau Asabar ya ce sojojin sun kashe wasu 'yan fashi biyar tare da raunata wasu a ƙauyen Bingi na ƙaramar hukumar Bungudu. A yayin fafatawa da 'yan fashin an kwato babur guda ɗaya da wayoyin hannu guda uku sai bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya. Rundunar 'yan sanda a jihar Borno sun yi nasarar kuɓutar da wasu fasinjoji waɗanda 'yan Boko Haram suka yi yunƙurin sacewa. Jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin rundunar 'yan sanda sun yi nasarar kuɓutar da fasinjojin ne a jiya Juma'a da yamma a kan babbar hanyar Maiduguri zuwa Kano. Mayakan Boko Haram sun tare babbar hanyar ne ɗauke da manyan makamai ciki har da motar ɗauke da bindiga. A sakamakon haka matafiya da dama suka tsere zuwa cikin dazuka tare da barin ababen hawan a kan titi. Ana zargin mayaƙan Boko Haram tsagen Shekau ne da kai harin, kuma wannan ne karo na farko da suka kai hari bayan tabbatar da mutuwar shugaban nasa Abubakar Shekau wanda mayaƙan Boko Haram ɓangaren ISWAP suka yi. Jihar Borno helikwata ce ta mayaƙan Boko Haram wanda suka addaba a sama da shekaru 10 da fara kai hare-hare. Bayan mutuwar shugaban Boko Haram Abubakar Shekau, wani faifan bidiyo ya bayyana wanda wani sanye da fararen kaya tare da baƙin rawani ke kira da marawa sabon shugabancin baya. To duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage, Khadija Ahmad, Masuda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.